Majalisar Dattawan ƙasar nan na ci gaba da yin bore akan ƙarin kuɗin wutar lantarki. Babban mai tsawatarwa Majalisar Dattijan Najeriya, Sanata Muhammad Ali Ndume, ya ce ba wannan ne lokacin da ya dace a yi ƙarin kuɗin wutar lantarki ba ga 'yan ƙasar. Cikin wata tattaunawar da ya yi da manema labarai, Sanata Ndume ya ce wutar da babu ita, ta yaya za a yi ƙarin kuɗi a kanta? Ya shawarci gwamnati da ta fara samar da ita gabanin yin ƙarin kuɗinta. Ya ce da zarar majalisar su ta koma hutu a ranar 16 ga watan Afrilu, shi da wasu abokan aikinsa za su jagoranci gabatar da ƙuduri kan janye wannan ƙarin. Za kuma su bayyana cewa ya kamata duk abin da za a yi da ya shafi rayuwar talakawa ya ji ra'ayoyinsu gabanin aiwatar da shi. Za kuma iya cimma haka ne ta sauraron ra'ayoyinsu 'yan majalisa a matsayin wakilan al'umma. Ya kuma ce abin kunya ne raba wutar lantarki mataki daban-daban, akwai ta masu kuɗi da kuma ta talakawa.